Saƙon gobe, saƙon gobe, ba mu san da me za ya zo ba. Saƙon gobe.
Wanda muka ja birki a jiya, Allah ya yarda ga muna tare da kowa ɗakin magana. Abin da zan iya cewa a cikin wannan littafi shine, idan kuna sauraron mu kai tsaye a gidan rediyo na duniya labari. A wannan matashiyar mai suna Nana, yanzu sun fara yanke shawara musamman da wannan ƙawarta na ganin su leƙa inda ake saye da sayarwar wannan cibiya ta sai da kayayyaki irin na mata wanda suke da buƙata. A lokacin nan shikenan, yanzu da suka ƙare da ita, sai ta ɗauki motarta ta tafiyanta gida. A zamanin da ta isa a gidanta mai suna ita wannan Nana, ita ɗaya ce a cikin gidanta, gidan da kuma aka ƙera mata ta hanyoyi ji da kai da isa kuma da kyau ɗinta. Wannan ya sa tana cin karanta babu babbaka, kuma tana jin daɗi sosai lokacin da ta fito a cikin gida da wata 'yar doguwar rigarta wadda iska ke bugawa, tana yawo inda take duba itace wanda aka shibka mata a cikin gida. Ga ta da gida mai kyau, ga kuma kuɗi a hannunta gwargwadon hali, in ta ce a bata sai a bata, sannan kuma ga mota lafiyayya. Wannan jin daɗi sai yawa, gashi kuma tana da biro wanda AC yake bugunta tana yin aiki. A lokacin nan shikenan sai ta ɗauko saƙo, abinda aka ce masa message, sai take saurare. Eh, sauraren da take yi, nan daga ba za a ƙara miki girma kuma za a kai ki wani mataki ba nan ba, daga yanzu ma matakinki na babba ne. A lokacin da ta ji haka, sai ta rufe wayarta, ta rungume ƙirjinta, ita da kanta tana jin daɗi. Sai take cewa buƙatata ta biya, in ji 'yan iya magana, dama shi buƙatar dara kasawa. Rayuwata in yi aiki in kai matakin da nake so, in ganni nima ana duka min ana gaishe da niya. Wannan abin da nan maida ma hankali kenan, in ji mai suna Nana. Amma daga yanzu ya kamata in canza wannan suna, a dinga kirana da sunan naki na masu kyau. Ban sani ba, shin ita mai kyau ba a kiranta da Nana kenan? Wane suna ne take so yanzu ta sanya ma kanta wanda yake daidai da mai kyau? Ban sani ba, shin Miss take so ta ce ma kanta ko kome? Amma dai ga abin da take faɗa a cikin labarin. Yanzu a wannan littafi ma mu, matan nan Gwaggo tana gidan mai suna Yahaya, inda matarsa take kula da ita. A duk lokaci matarsa ce take zauwa ta sa ta a ban ɗaki na zamani ta yi mata wanka. A lokacin nan shikenan ta sa tawul ko sarbeti ko tsumma ta shafe mata jikinta, sannan ta zo ta shafa mata mai. Sannan in ta shafa mata mai, sai ta sanya mata wani hayaƙi na turaren wuta don ɗakin ya ɗan ɗauki ɗumi. A zamanin nan shikenan ta ce, "Mama, kuna da buƙata a sa sanyi ne?" Sai ta ce, "A'a, haka dai ya isa." A lokacin nan sai ta kawo mata irin karin safiyar da aka shirya mata, ga abubuwan da ake sha mara nauyi waɗanda aka ɗauko daga cikin firjin. Haka take ɗiba da koshiya tana sanya mata a baki. A lokacin nan wannan gwaggo sai idanunta yana hawaye. A zamanin nan na Umma sai ta aje wannan abin bisa wani tebur, sai ta yi ƙoƙarin ɗaukar hannun zaninta don shafe hawayen wannan tsohuwa. Ta ce, "Kaka, me yasa duk lokacin da nake baki abinci sai in ga kina kuka?" Sai ta ce, "Haka ni so ga 'yata, amma bai samu ba." Sai ta ce, "Don Allah mamma, ki manta wannan magana." Sai ta ce, "Uwa na iya mance 'yarta ne?" Ta ce, "A'a, amma to tunda abin ya zama haka, ku ci gaba da addu'an nan da kuke yi, Allah ya shiryar da ita. Yanzu haka zancen da nake miki, muna ci gaba da addu'a da ni da mai gidana. Don Allah mamma, kar ki sare mini ƙarfin gwiwa." Sai ta ce, "Haba 'yan nan, yadda kuka ɗauke ni tamkar dai ni na haife ku, ai babu abin da za ni ce muku bayan in ce muku Allah ya albarkace ku." Bayan ta ƙare, sai ta goge mata baki da tsumma. A lokacin nan sai ta bata 'yan ruwa ta kwalga ruwa wanda kuma ta sha na bido ne. A lokacin nan sai ta ce, "To mama, kina da buƙatar hutu yanzu ko kuma kina so a kunna miki talbijan ne?" Sai take ce, "A'a, miƙo min ga tabjina nan, sannan in ci gaba da istighfari da kuma la ilaha illallah da salatin annabi." A lokacin nan wannan yarinya sai ta fita ta ja ƙyauren ƙofa, sai ta rufe, sai ta dawo a cikin nata gida ko inda take ayyukanta a cikin gidan mijinta. Lokaci lokaci tana leƙa tsohuwan nan tana duba ta. Sai ta ce, "Ina nan lafiya lau fa. Haba dai umma, kin damu ƙwarai fa." Ta ce, "To ya zan yi kaka? Mai gidana fa shine ya ce mini in kula da ke fiye da yadda duk nike kula da kaina." A lokacin nan ta yi dariya ta ce, "Mai gidanki lalle mutumin kirki ne." Yanzu a wannan labari ma mu kasuwanci ne yau da kullun da ya buɗe baki a wurin wannan matashi mai suna Yahaya.
Allah ya sa da wurinsa da wurin mahaifinsa sai gwaggoriyo ake yi da kuma layi don sayen kayayyaki. Da lokacin da ka zo a wurin wannan da ake sai da kayan da ake ce musu pâte alimentaire, to a wannan wuri zaka ga layi na ƙananan motoci, sannan kuma da irin motocin ga na zamani masu ɗaukar kaya da kuma masu saye don su ɗauka a tarko ko sharat a wurin ba dama. Wannan ya sanya kake jin dai sai dai Alaji, Alaji a bani kaza, Alaji a bani kaza, haka dai kake ji. Haka dai abokan aikinsa waɗanda ya ɗauka suna kama masa, ana ci gaba da ƙididdiga lilisahi da waɗanda ake saida ma suna ba da kuɗi. Godiya ga Allah ya tabbata, kamar yadda shi wannan mahaifi na mai suna Yahaya yake faɗi, mai suna Alhaji Mustapha. A lokacin nan shikenan mai suna mai Yahaya shi kuma a wurin kasuwancinsa mata ne ba a kama hannun yaro, a kowace mai jin kanta za ta zo ta yi fakin da mota, ko dai ta zo tare da mijinta, ko mijinta ya zo tare da ita, ko ta zo ita ɗai, ko kuma waɗanda ba su da arman ma suna da buƙatar ado a wannan wurin suke zauwa su sai kayansu. Ga sauƙi, ga rangwame, ga nasiha, kuma ga biyan buƙata, ga su da tarban baƙi. A cikin wannan labari ma mu na wannan littafi, Alhaji Karaɗe a wata rana a lokacin nan shikenan yana zaune da shi da mai ɗakinsa. Mai ɗakinsa ce wadda aka ce mata tana zamne. A lokacin nan sai take ce masa, mai gida, ta ce, na ga kayi shiru, to ni bari in faɗa maka, ni Hakima, duk wani abu a duniyar ga ba ni ganin sa a gabana in ba kai ba. Sai yake cewa, Hakima, kwantar da hankalinki, tunanin da nake yi shine kin san duniya tana da buƙatar haka. A lokacin nan ta ce, to menene kake so ka ce, ko me kake so ka yi ne? Sai yake cewa, ƙari nake so mu ƙara bisa irin yadda muke tafiyar da al'amarinmu. Sai take cewa, kai ne da yuƙa, kai ne da nama, da haka ni matarka ce, abin da kake so shine za ka aikata. A lokacin nan sai ce, ina da buƙatar shawararki, saboda ba dan ke ba da na faɗuwar was. Ta ce, kullum za ka magana sai ka tuna da tsohon labari. Sai yake cewa, ke dai bari. Suna wannan magana sai ga mai suna Alhaji Baba ya mahaukaci ya zo da shi da mahaifiyarsa, ya yi sallama inda aka amsa musu. Wanda suka amsa musu shine mai suna Alhaji Kaɗe. Yana ganinsa sai ce, a'a. Alhaji Baba ya ce, ƙara da Baba ya mahaukaci. Sai ya dariya, suka kama juna suka rungume. Ya ce, kai ne kana son a kira ka da haka. Ya ce, to ya zan yi in ni ɓoye, to mutane dai za su ce a tsohon mahaukaci ne. Sai kenan sai ce, hajiya ce ni kawo, ta zo ne a wajen Hakima. A lokacin nan shi kenan ya fitar da cikin mota aka kai ta wajen Hakima. Hakima ta taso, hajiya suka gaisa da ita. Ta ce, Hakima yar albarka, labarin ke ke yawo a cikin gari, labari kuma irin na alkhairi bisa makarantar da kuka kafa a nan cikin gidanku, wadda ake koyar da mata ɗabi'a irin ta kirki wadda ya kamata su koya a gidajen mazajensu: haƙuri, juriya, tawakkali, sannan tare da yin taimako irin namiji zuwa auren matarsa. A lokacin nan shikenan sai ta ce, ga wannan nawa gudunmawa ne ni kawo. Ta ce, wani iri kuma hajiya? Ta ce, kin ga ni ma ina da buƙatar in samu wani abu daga cikin ladaddakin da kuke samu, a ƙara a biya malaman makaranta albashi. Kuɗi ne ta kawo zunzurutu har miliyan 2. Sai take cewa, kuɗin da ɗana yake bani ban san abin da nake da su ba, ciki ne nake cira ina badawa akan al'amari na Allah da manzansa. A lokacin nan sai ta ce, Allahu akbar, mama kenan, na gode ƙwarai da anniya. Ta amsa ta rungume ta, ta ji daɗi. Ta ce, babu komi, ai samun mutane irin ku a cikin mutane alkhairi ne. Sai take cewa, haba dai hajiya, ni Hakima yaushe ma muka taso, ai ku ne ya kamata ai koyi da ku. Sai take cewa, ai duk inda nagari yake haka yake faɗa. Da haka Allah ya bar mu da mutane na kirki, mutane na gari, kuma Allah ya haɗa mu da mutanen kirki. A littafin na Ma'usar nama mai suna Saƙon Gobe, yanzu labarin da yake faruwa shine wannan matashiyar wadda aka ce mata Nana ta tafi a wurin aiki. A lokacin da take wurin aiki, ɗaya daga cikin abokan aikinsa ya zo ya kawo mata wasu takardu. A lokacin da ya aje mata suka gaisa, sai ya ce, kyakkyawa. Sai take cewa, gaskiya fa ana kirana da irin haka, amma sunan nawa ne nake ganin yana da nauyi. Me yasa ba zan samu suna madaidaici ba wanda yake da sauƙin faɗa kuma zai yi daidai da mai kyawu? Sai ce, a dinga kiranki da Miss. Sai ta ce, haba, wanda sai an yi zaɓe ake sanin mai kyau? Ni tun ba a zaɓa ba ai an san ni mai kyau ce. Tana alfahari da kyanta da tsayuwarta da yadda fatar jikinta yake. A lokacin nan sai ce, wannan gaskiya ne, amma abin da za ki yi shine Kina da abokai ire-irenki, me zai hana ki tambaye su, tunda kina jin wasu ana kiransu da sunannaki daban-daban? Ina ganin in ki kira su ko kika haɗu da su, za ki samu kyakkyawan suna. A lokacin nan ta ce, gaskiya ne, amshi wannan ka ci goro, saboda ƙarfin gwiwar da ka bani na ji daɗi. Ta ɗobo jaka 10 ta bashi. Ya ce, gaskiya ne, masu abin da abinsu. Ta ce, i, tarawa suka yi, shi yasa kowane lokaci ba zai ƙare ba. A lokacin da ya fita ya ja ƙyauren ƙofa ya rufe, ta yi ajiyar zuciya, sai ta ɗauki wayarta, sai ta buga. Wane ne take kira? Tana kira ne ga shi kansa ɗan mai hali. Lokacin da ta kira sa, shi kenan sai ya ɗauki waya. Sai take ce masa, Maharuzu ƙaƙa ne? Sai ce, lafiya ƙalau. Sai ta ce, ina da buƙatar kuɗi. Sai ya ce, babu damuwa. Kamar me kenan? Ta ce, ka dai san daga dai abin da ya yi kusan. Ya ce, to shi kenan, na fahimce ki, ba damuwa. Kina ina ne? Ta ce, a ina biro. Za a kawo miki a nan ne? Ta ce, i, gara ka zo nan ai. A lokacin nan shi kenan ya tashi ya ɗauki motarsa, bai zame ko ina ba sai a wurin mai suna Nana. Yana zuwa a wurin ta, ya bakwasa ƙofa, ta ce masa wi. Ya buɗe, sai ta tashi tsaye, sai ta kama shi, suka sumbaci juna. Sumbata ba irin waggada ake yi ba ta kunya, a'a, ta mara kunya an kai, ta baki da baki. A lokacin nan shikenan sai ya zauna. A lokacin da ya zamna, sai ya sa hannunsa a cikin ajihunsa, sai ya ɗoro ɗauri ɗaya yana riƙe da kaushu. Sai ce, ai wannan yayi. Ta ce, i, yayi, don zai kashe gobarar da nake ganin ta taso. Sai ce, in akwai abin da ya wuce haka za a yi. Sai take cewa shikenan. A lokacin nan zai tashi, sai ce, amma kin san. Ta ce, na san komai, na sani. Ka same ni gida ko ni zan same ka? Sai ce, a'a, ki same ni dai a masauki na. Yana da masauki. Menene masauki? Yana da gida ƙerarre wanda shi gidan baya da aure, bale a ce gida ne wanda yake da matan aure. Gida ne na hutu wanda yake hutawa saboda jin daɗi da irin kuɗin da suke da shi. A lokacin nan shikenan ta amshi kuɗi ta ƙilga far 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 far, shikenan sai ta ɗauko jikarta ta buɗe ta sanya wannan miliyan 1. A lokacin nan sai take cewa, gaskiya ko yanzu kasuwa ta ƙwace, ɗan koli mai rabo ya samu. Abin da ta faɗa kenan. Amma dai take cewa, ni har yanzu gurina bai cika ba tun da ban ga na kai matsayin minista ba. In ji wa? In ji mai suna Nana. A cikin wannan labari ma mu na wannan littafi shine, yanzu wannan yaro mai suna Yahaya, a duk lokacin da suka rufe daga kasuwa zai je ne a gidan iyayensa su gaisa da mamarsa da babansa, su sanya masa albarkan nan da suke sa masa. A lokacin nan sai yake cewa, Yahaya ya ce, na'am baba. Ya ce, ka san alkawarin da ka ɗauka? Ya ce, na sani. Ya ce, kar ka yadda ka yi ƙasa a gwiwa. A lokacin nan ya ce, na sani, ka kula da uwan nan tamkar uwar da ta haife ka. Na san kana ce mata kaka, wannan zaɓi da kuka yayi daidai. Amma duk abin da take so ku yi mata shi a duniyan nan saboda ta rayu, ta rayu cikin aminci. A lokacin nan shikenan, a wannan labari yana nan sai wayarsa take amsawa, yake kiransa, shine mai suna Babaye Mahaukaci. Sai yake ce masa, na so in gan ka ranka ya daɗe. Ya ce, haba, har raina kai ya daɗe ma? Sai ce, i. Ya ce, kana ina? Ce, gani na zo gida wajen in gaida su mama da baba. Ya ce, ka min daidai, ɗabi'an mu ɗaya da ni da kai. Sai ce, gani nan zuwa. Yana zauwa shikenan sai gaisa mahaifin Yahaya. Sun gaisa da shi da mamarsa, ya yi masa fatan alheri. Shekarunsa sun wuce na Yahaya, amma ya ɗauke sa bai da wani aboki yanzu wanda yake amini tamkar shi, duk da amintaka ta kai shi a can baya aka haukatar da shi. A lokacin nan shikenan sai ce mu je wani wuri, ya ɗauke sa a cikin motarsa, ya bar motarsa a nan Yahaya, suka je can a gidan tsohuwan nan, an ƙare gini, sannan an yi ɗakuna ɗaiɗaiɗai har guda huɗu, sannan kowanne da kurɗinsa da rufinsa, sannan an gyara katangar, an sa babbar ƙofa lafiyayya, sannan an sanya ruwa da wuta kowane ɗaki. A zamanin nan sai ya ce, to ni aikin da na ɗauki alkawari na ƙare, da haka amshi ka baiwa gwaggo. A lokacin nan ya yi tsaye riƙe hannuwansa, sai yake cewa bai gane ba. Yanzu a cikin wannan ƙanƙanin lokaci ya ce, a'a, in dai ga kayan aiki, ga masu aiki, ga kuɗin yinsa, kana ganin aiki yana ɓata lokaci ne? A lokacin nan sai ce, Amma wannan aiki an yi gaugawa kuma ya yi kyau sosai. Sai yake cewa haka ne, yanzu abin da za a yi, in ka je a wurinta. Sai ce a'a, in dai mun je a wurinta. Sai yake dariya, ya ce yanzu abin da za a yi, mu tafi a gidana. A lokacin nan shikenan suka je a gidansa. Da suka je a gidansa suka samu gwaggo tana ɗaki. Suka je wurinta suka zamna a bakin gadonta, kowanne ya dafa kafaɗarta. A lokacin nan sai take jin wani daɗi. A lokacin nan sai take cewa, Yahaya, kai da babaye ne? Ce eh. Sai zo da makullai na ɗakuna guda huɗu. Sai ce, ai wannan gidan yanzu in kika gansa sai ya ɓace miki. Ta ce to, hal an ƙare aikin da kuka ce za ku yi? E, ƙwarai kuwa. Sai shi baba ya mahaukaci yake ta ito, ni ina ganin gwaggo eske ba tafiya za mu yi ba ki gani. Sai take ca, haba, menene sai na tafi? Ni ina nan ba zan je ko ina ba. Ina umma take? Tana nan a ciki. Kun ga in kun fita ita ce abokiyar firata. A lokacin nan shikenan sai take cewa, na wakilta shi hannunku, ku sanya shi hayar da kuka ce, sannan abin da duk zai shigo ya shigo cikin hannunku. A lokacin nan sai Yahaya yake cewa, mama, a yi haka? Ta ce ba komai. A lokacin nan shikenan yanzu sai aka ba da shi ga hannun wani wanda yake kula da ya sanya an haya, ana ce masa Ibrahim. Yanzu kwana tashi aka ce kwana nesa, sannu sannu bayan an samu wata ɗaya har guda biyu cas, masu mu, ni ce ku saurara, wata ɗaya har guda biyu yarinyar nan mai suna Nana bata tafi wurin uwarta ba. A nan garin masu mu akwai wanda uwayensu suna nan cikin garin, shi kuma yana wata unguwa zame da iyalinsa. Ba ku tsammanin akwai irin wannan mutanen? Akwai wanda zai murkushe mako ɗaya bai tai wurin uwarsa ba, tana nan da rai. Akwai wanda zai ɗauki wata ɗaya uwarsa tana nan bai je wurinta ba, da shi da ita da babansa. Wai aiki ya yi mai yawa, baya da lokaci. Allahu akbar, bai da lokaci, aiki ya yi masa yawa. In an yi sa'a sun kira juna, aiki ne yawa mamma, ban samu dama ba ba ba. To mun dai ji aikin ne, amma abin tambaya masu sauraron, hi sabilillahi, ya kamata a ce ɗa ko ɗiya sun yi ma iyayensu abin da na ta yi ma iyayenta ko uwarta a yanzu da take da rayuwa? Don Allah ku ce min ina laifi a ce ɗa ko ɗiya suna ziyartar iyayensu? A cikin wannan labari ma usar mu na wannan littafi, yanzu a cikin wannan wata 2 a ran nan me ta gani? Shikenan sun haɗu da abokananta inda suke fira. Abokananta su guda huɗu ne. Hudun gada suka haɗu sun haɗu ne a wani wuri da ake shan 'yan ruwa haka, amma wani irin ruwa? Ba na famfo ba, ko dai ruwan daɗi ko kuma ruwa irin na hajijiya. Ka ce mini restaurant kamar yadda zan iya kiransa. A nan ne suke suna zazzamne, samaruka ne suke sai musu abinci ko kuma ita ta saye, saboda Allah ya hore mata kuɗi, duk abin da take so kawai sanya na ake. Yasa abokananta suna binta ne tamkar uwar gijiyarsu, saboda su ba su da kuɗin da take ba su da kuɗin da take da shi. Wannan ya sanya ba su da kyau ɗin da take da shi, ba su da gatan da take da shi. Tana da samaruka masu ƙarfi masu faɗa a ji. A cikin wannan labari masu sauraron, an shirya masa abinci inda suke ci. Yanzu kowace sunanta in ka jiya sunan yankakke ne, babu wani suna wanda kake jin shi daidai wanda yake haɗe ne. Ka ji ko? Kamar yanzu misali, ai dai ana iya ce ma mutum Habiba, amma sai ka ji an ce Habi Habi, ga sunan dai ana ta ciccire sunan nakin. Kamar a ce Jamila, sai a ce Jamila, sai a ce James, kamar yadda kuka ji a cikin labarin, ko Jami, ko Jami, ko to, ko kuma a ɗauki wata Samira misali, ko dai a ce Sami ko kuma a ce Sara, ga sunan dai da sauransu. To irin haka yasa sunan Nana Nana aka sanya mata, In ma da wani lakani a sama shine a rubuce, yanzu tana son wannan sunan ta sauya shi. Sai ta fara ba da shawara a wurin abokananta. Wace shawara ce ta basu? Kowane sunansa yana da daɗin kira ku, bayan ma ya aka yi ni sunana irin na mutanen da ne, gara in canza shi. Ƙawayenta suka amince mata, ƙwarai kuwa wannan yayi, to kowa ya nazari kafin mu ƙare cin abinci. Sai suka fara cin abinci. Mawu sararanmu, za mu sha ruwa mu koma aiki tun da shi rai.